أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ يضل لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwanmu masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, wanda nake so zan yi wani ɗan tsokaci a kan abin da yake faruwa a cikin wannan sati, shine wasu maganganu da Sautul Islam Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ja mana kwanakin shi, Allah ƙara masa lafiya, ya yi a kan Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wannan maganganu sun kawo sharhi daga 'yan uwa da yawa. Kowane mutum yana kallon abin ta fuskar da ya fahimce shi, wanda mafi yawa fuskokin da mutane suke kallon abin akwai aɗifa a ciki. Duk ɗan ɗariƙa yana kallon abin kawai tun da Shehu Tahir ne radiyallahu anhu ya faɗa, babu wani ta'aliki, kawai na yadda ko ma ya ake nufi. Duk ɗan izala yana kallon abin, wannan abin kuskure ne, abin da Shehu Tahir Bauchi ya faɗa tun da shi Shehu Tahir ne ya faɗa kuskure ne, bai yadda ba ta kowace fuska. Wanda ni ina so mu kalli abin ta hanyar insafi, a kalli dukkan ɓangarorin. Inda aka samu kuskure a fito a ce eh, akwai kuskure a nan. Idan kuma abin nan daidai ne, a aji dukkan wata alaƙa a ce eh, daidai ne. Shehu radiyallahu anhu a cikin maganganun da ya yi yana cewa mutanen da ke daji wanda Dr. Gumi yake ƙoƙarin cewa zai hana su garkuwa da mutane da fashi da makami, Shehu ya ce yana jin tsoron kar ya hana su daga nan su fada wani abu daban wanda ya fi wannan muni. Sai Shehu radiyallahu anhu sai ya ambaci sunan izala. Na tabbata wannan ita ce ta wa duk ɗan izala ciyo. Har suke cewa wai Shehu radiyallahu anhu yana ƙoƙari ya nuna cewa wai yan fashin nan su je su ci gaba da fashi, da su shiga izala ƙara su ci gaba da fashi. Sai suke karkatar da ma'anan da Shehu yake magana a kai, yana cewa kamar yana so ma suna ce wai kamar Shehu yana so ya halatta mutane fashi da makami ne da garkuwa da mutane. Kaga wannan da jin wannan magana akwai adifa, akwai adifa a ciki. Abu na biyu, ɓangaren mu da suke ganin eh, tun da Shehu radiyallahu anhu ya ambaci izala, to da mutum ya shiga izala ƙare ya je yi fashi da makami ko ya je ya yi kidnapping, garkuwa da mutane. Ita ma wannan maganan daga mutanenmu akwai adifa, wanda abun ba zai fita tiryan tiryan ba da Allah sai mun ajiye wasu ƙa'idoji mun kalli abin ta wannan fuskokin. Shehu ya ambaci izala saboda Dr. Ahmad izala yake, amma Shehu yana magana akan Dr. Ahmad ne musamman. To, da Allah masu izala ku yi haƙuri mu cire sunan izalar mu aje gefe. ‘Yan uwana Tijjanawa, mu yi haƙuri mu cire sunan izalar mu aje gefe. Mu ɗauko shi Dr. Ahmad Gumi mu yi magana akan shi tunda shi ne ke jagorantar wannan sulhu. Ina ga haka zai sanya mu isu zuwa ga wata haƙiƙa wadda dukkaninmu 'yan Najeriya, ko in ce dukkan ma mutanen da ke duniyar nan, inda suna magana da harshen Hausa, ƙila nisba mafi yawa a cikin 100 za ka iske sun san wannan abin da zan faɗa kan Dr. Ahmad. Dr. Ahmad Gumi ba ni ba, ba Sauran shehunan ɗariƙa ba, ba sauran muridan ɗariƙa ba, ba sauran mabiyan ɗariƙa ba, ba sauran masu san ɗariƙa ba, ba 'yan izala ba, ba shehunan izala ba, ba 'yan bokon Najeriya ba, ba gwamnatin Najeriya ba, dukkanmu kowa ya sani cewa Dr. Ahmad Gumi shine mutum da ƙasashen Larabawa, musamman ƙasar Saudiya, ta yi tambari a kan sunan shi ɗan ta'adda ne, ta haramta masa shiga ƙasarta saboda cewa ɗan ta'adda ne. Shi ne mutum ɗaya tak wanda baya cikin clique ɗinsu Abubakar Shekau, amma kuma aka ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda a ƙasashen Larabawa, musamman Saudiya. Ɗaya kenan. Na biyu, bayan Saudiya, ƙasashen yamma, Turawa ko in ce Amerika, sun tabbatar da Dr. Ahmad ɗan ta'adda ne. Wannan ina faɗi kai tsaye saboda kowa ya san ƙadiyyar Umar Mutallab, wanda aka kama shi zai yi bombin jirgin sama. Bincike da yi bincike, an tabbatar babu wani mutum guda ɗaya da yake alaƙa da shi ta ƙud da ƙud kamar Dr. Ahmad Gumi. An ji ɗaya? So da haka, da shaidar waɗancan ƙasashen, tsakanin ƙasashen Larabawa na Musulmi kamar Saudiya da ƙasashen yamma, sun tabbatar cewa Dr. Ahmad ɗan ta'adda ne. Ina faɗin shi kai tsaye saboda abin da ya faru ne. Kuma na san wasu za su yi ƙoƙarin duƙunƙune wannan haƙiƙar, kuma duk in an yi ƙoƙarin duƙunƙune ta, abu ɗaya ne dalili, shine aɗifa. Wannan ɗan izala ne, bai kamata a faɗi haka akan shi ba, 'yan izala za su ga haka. Ni ba ina magana akan izala ba ne gama gari, ina magana akan shakhsiyar Dr. Ahmad. So da haka, wannan mutumin da wasu ƙasashe suka zarge shi da hannu cikin ta'addanci, ɗaya kenan. Na biyu, sai muka ji kwanakin baya Abubakar Shekau yana cewa suna nan suna shirin tattaunawa da 'yan ta'addan wannan masu kidnapping da ɓarayin shanu, cewa su zo su bar wannan abin da suke yi, su joni da ƙungiyarsu ta Boko Haram, sai zama abin da suke yi jihadi ne suke, addini, ba kashe rayuka ba ne, ba haƙƙi. Mun duk ɗan Najeriya ya san lokacin da Shekau ya wannan kiran. Shi ya sanya ma har lokacin da aka saci ɗaliban Kankara, sai ya yi wata propaganda, aka shirya wata bidiyo wadda har BBC sun wallafa ta a shafinsu cewa wannan ɗaliban suna hannunsu. Wanda in hakan ya nuna wani abu, suna son su nuna alaƙansu da 'yan Boko Haram da ɓarayin shanu. To idan muka ɗauka cewa ɓarayin shanun nan da 'yan kidnapping suna da shirin wani sasanci da haɗa kai tsakaninsu da 'yan Boko Haram, kamar yadda duk rahotanni suka faɗa, sai muka ga wani mutum da duniya ta yi stamping akan sunan cewa shi ma ɗan ta'adda ne, yana shiga wajen ɓarayin shanu, sai a ɗauka lallai akwai alaƙa tsakanin wancan maganar da wancan maganar. To wala Allah wannan mutumin yana so ya isar da sauran abin da ya rage na yarjejeniya tsakanin 'yan ta'adda da ɓarayin shanu. Dalili, 'yan ta'adda sun ce suna zawarcinsu. Sai muka ga wanda duniya ta ce ɗan ta'adda ne ko take zargin shi da ta'addanci yana shiga inda suke. So da haka kaga a nan akwai damuwa. Idan muka fahimci wannan maganar bidikka, muka aje dukkan wasu ɓangaranci, ni ina Tijjaniya, wancan na izala, duk mu aje wannan, mu kalli wannan ƙara'in ɗin. To izan idan Ahmad Gumi ya ci nasarar sasancin da yake yi tsakanin 'yan fashi da makamin nan na daji, to za su koma 'yan Boko Haram ne. In suka koma 'yan Boko Haram, dala da su zama 'yan Boko Haram da su zauna suna ci gaba da a fashinsu da makami ko kidnapping, wanne fi sauƙi sauƙi? Wanne ya fi sauƙi sauƙi? Dukkansu ba mai kyau, amma dai na san haɗarin Boko Haram ya fi haɗarin ɓarawan shanu. So da haka matuƙar zargin da ake wa Dr. Ahmad na ta'addanci da kuma abin da ya tabbata 'yan Boko Haram suna neman ƙulla alaƙa da ɓarayin shanu, sai aka ga ɗan ta'adda yana shiga wurin, to sai a ɗauka lallai waccan matsala ce. To in ku yi ci nasara wannan, za su tashi daga ɓarayin shanu su koma 'yan Boko Haram.
Idan ku yi zama haka, to lalle akwai haɗarin da ya kamata mu kalla. Abu na biyu, muna ji gwamnati na cewa neman mutanen nan suke ruwa a jallo, ba su san inda suke ba, amma Dr. Ahmad ya san inda yake. Yau ɗin nan in ya ga dama zai je sansaninsu, amma gwamnati an ce ta kasa gano inda suke. Shin me ya sanya suke wani lungun da ba su yadda kowa ya san inda suke ba, suna ɓoye, amma kuma shi Dr. Ahmad ya san inda suke, yanzu nan in ya ga dama zai tafi? Ya kamata mu yi wannan tunanin. Abu na uku, duk inda ya je ana hotuna za ka gansu sun zo suna gaida shi da manyan bindigu a hannu. Ya kamata a ce waɗannan bindigun, tun da ya je sulhu ne za su daina kashe mutane, a ga ya amso su, ya zo da su cikin gari, ya miƙa jami'an tsaro, ce ga abin da na amso daga hannun 'yan ta'adda. Amma fa yanzu shiga ne yake su zo su tarbe shi da muggan makamai, suna dukawa suna gaida shi, yana fitowa yana barin su da wannan makaman. Ya tattauna da su ba a sani. Saboda haka gwamnati ta mai da idanta akan wannan sasancin. In ba sa'a ba, Dr. Ahmad zai juya 'yan barayin shanun nan su koma 'yan Boko Haram, saboda an ce ana zargin shi da ta'addanci. Na biyu, 'yan ta'adda sun ce suna zawarcin waɗannan barayin shanu, saboda haka sun tura wakilinsu ɗan ta'adda ya je ya wakilce su a cikin wancan negotiating ɗin da ake so a yi tsakanin 'yan ta'adda da barayin shanu. Abu na uku, ko in ce na huɗu, har yanzu sulhu yake cewa yana yi da su, amma kuma har yanzu ana ci gaba da zuwa ana kashe mutane, ana kidnapping. Ina amfanin sulhun da yake cewa yana yi? A ɗan tsakanin nan an kama mutane a Katsina, local government ɗin Faskari. An je an kwashe yara a makarantar Kagara. An zo an kwashe mota guda ta NSTA, wato Niger State Transport Authority, an shiga da su daji. An ji wani local government a Kaduna an kama wasu, an kashe wasu, duka a tsakanin nan da Dr. Ahmad yake zuwa sasanci. Anya abin da yake faɗa musu suna ji? Dan da suna ji yanzu za mu ji an daina yi, amma har yanzu ba mu ji an daina yi ba. Yana zuwa na sasanci da su, amma ba mu ji an daina yi ba. Abu na biyar, gwamnati ta Kaduna, inda Ahmad Gumi yake, jihar da yake rayuwa, sun tabbatar cewa su ba su yarda da wannan sasancin ba. Ma'ana gwamna El Rufa'i, ko a jiya ko shekaran jiya na ga rahoton BBC da suka ce ya ƙara tabbatarwa da ce shi bai yarda da sasanci da 'yan ta'adda ba, kawai a kashe su. A daidai wannan lokacin wani kuma yana can yana shiga yana cewa yana sasanci da su, amma sai dai muga sun zo sun gaida shi da manya-manyan makamai, sun koma, ya dawo gari ya baro musu makamansu a hannunsu. Kuma bayan ya dawo sai mu ji kuma an sake zuwa an sace wasu yara, ko an sake sace wasu mutane, an zo an kashe wasu mutane. So da haka lallai ba yana sasanci da su ba ne su bar abin da suke, a'a, su canza akalar ta'addancin su daga sace shanu zuwa Boko Haram. To idan ba yana so in yi dogon magana ba ne, yar gajeruwa nake so in yi, amma dai ina so mutane su kalle ta da insafi. Ni a wurina, cewa da mutum ya je ya shiga Izala ƙare ya zama yana nan yana satan shanun shi ko wani a makamancin haka, ni a wurina ban da wannan fahimtar. In dai izalar ba waccan bace ta kashe mutane. Dalili, idan izala ce wadda ba ta kashe mutane ba, irin ta Boko Haram kenan, illarta da cutar wata za ta takaita zuwa gare shi ne shi kaɗai mai wannan izalar. Ko da abin da yake na ƙiyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karkasa tauhidi gida uku da abubuwansu da suke na bid'o'i da kaucewa nassoshi na Qur'ani da murɗa wuyan nassi zuwa son zuciya da sauransu, ko da yana wannan, iya illar akan shi ne. So illar da ta takaita akan mutum ɗaya tafi illar take zarcewa zuwa mutane da yawa. Saboda haka mutane, wancan mai kashe mutane yana zuwa bayan illar kanshi yana kuma illata al'umma. Saboda haka da yayi illata al'umma ƙare je shiga izala. Saboda in ya shiga izala, amma ba irin ta kashe mutane ba, ba irin ta Boko Haram ba. Idan kuwa abin nashi zai haɗa ga izalar ga kuma kashe mutane irin na Boko Haram, to ƙare ya je ya yi fashi da makami, saboda yanzu abin da yake yi zunubi ne na cutar da mutane.
Amma bai taɓa aƙidar shi a zuciya ba. Ban san ko an fahimta ba. So da haka abinda Maulana Shehu Tahir radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, ni ina ganin taujihi mafi kyau da zamu wa maganar Shehu radiyallahu anhu shine yana alakanta maganar izalar nan da yake magana, waccan izalar ta kashe mutane, izalar can ta kashe mutane. Wani zai ce, to me alakan Boko Haram da izala? Ce a'a, ai in dai za a yi adalci, izala ita ta haifi Boko Haram. Babu duk da masu izala suna kakkaucewa, amma kowa ya yi amfani da hankalin shi. Ni idan na ce zan zurfafa magana, za a ɗauka don ina ɗariƙa ina so in musu sharri ne. Ni ko ba na so maganganunmu mu riƙa sa san kai da adifa, za ta hana mu riskar gaskiya, za ta hana mu isa zuwa ga gaskiya. Mu riƙa aje dukkan wani abu na san zuciya, na cewa wani nawa ne, wani ba nawa ne. Waɗannan abubuwan ba za su bari mu riski gaskiya a yadda take ba. Dala mu riƙa ajiyewa, muna auna abin da yadda yake a gaskiyar shi. Wasu za su ce yan Boko Haram ai lokacin da suka fito ana cewa Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne, amma ai sun bata. Eh, sun bata, amma menene mahallin niza tsakanin Muhammad Yusuf da Jafar? Mahallin niza guri ɗaya ne tak suka rabu. Jafar ya faɗa a lakcar da ya yi wadda ya soki Muhammad Yusuf cewa an gaya wa sun Muhammad Yusuf, mun gaya musu wannan abin da suke shirin yi lokaci bai yi ba. Kaji matsalan Jafar da Muhammad Yusuf, ya yi gaggawa Muhammad Yusuf. Ashe izan duka izala suna da wannan tsarin, illa iyaka suna da target ɗin da sai sun zo sannan za su fara. Shi kuma Muhammad Yusuf sai zo breaking wannan target ɗin, ya karya shi, ya fara lokaci bai yi ba, sai suka ce to ba ruwanmu da kai. Abin da Jafar ya faɗa kenan, lokaci bai yi ba, mun gaya mar lokaci bai ba. Ɗaya kenan. Albani ya yi wannan maganar, ya ce lokaci mun same shi, mun ce lokaci bai ba, yanzu abin da ya kamata mu shiga madafun iko, mu riƙe gwamnatoci. Shi ya sanya yanzu zaka ga sun fara jefa mutanensu a sanatoci, wasu a kwamishinoni, wasu a gamnoni, wasu a ministoci, wasu a mashawarta. Abin target ɗin da suke da shi, lokacin da in suka riƙe mafi yawan madafun iko, in sun zo sun kashe mutane, a gwamnati za ta hana ko gwamnati ba za ta hana ba, saboda suna da hannu da ita. Wannan abin da suka so su nuna Muhammad Yusuf kenan, ya yi haƙuri, yanzu ba su kai ƙarfin da za su iya juya haƙa'iq a cikin gwamnati ba, don ba su da members ɗin da za su iya wannan, ya bari sai lokaci ya shi ko sai ya kiya. Wannan ne mahallin niza, amma ba suna zargin shi da abin da yake yi ba ne. Abin da yake ai shi Muhammad bin Abdul Wahhab yayi, shi Muhammad bin Abdul Wahhab yayi da sunan tajdidin addini, ya riƙa kashe mutane da sunan tajdidin addini. So da haka waɗannan ababe mu kalle su da insafi. Izala ita ta yi Boko Haram, babu kowane irin saɓani, babu kowane irin saɓani. In ka ji an saba, ba da dalili ba ne, da son zuciya ne. Shi kuma son zuciya ba za ka iya sauke shi daga son zuciya shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Shehu Tahir radiyallahu anhu yana fa magana ne da irin yaren mutanen da ya rayu da su a baya, su Abubakar Gumi, su Sama'ila Idris, waɗanda idan yau Shehu Ɗari ya ce da izala ƙara kidnapping, to ai Gumi a baya ya ce da izala ƙara Kirista, da ɗariƙa ƙara Kirista. Haka Gumi ya faɗa, kuma haka Muhammad bin Abdulwahab ya faɗa, an Idris wancan Sama'ila Idris Jos, abinda suka faɗa. So da haka idan Shehu ya yi magana da irin wannan yaren, ya yi magana da irin usulubin da suka riƙa musanyar rudud da su da magabatan 'yan izalar yanzu, don 'yan izalar yanzu taƙiyya suke, 'yan izalar yanzu taƙiyya suke, taƙiyya wallahi ba 'yan shi'a kawai suke ba, 'yan izalar yanzu ma 'yan taƙiyya ne. So duk ara na Abubakar Gumi da Sama'ila Idris da Muhammadu bin Abdullah suna da shi iya, kuma ita ce aƙidar su, amma su ba za su iya fitowa su ce da Kirista da ɗan ɗariƙa ƙare Kirista, ba za su iya da irin wannan lahaja ba. Dan me? Kuma wannan shine aƙidar su a zuciya, amma taƙiyya suke, yanzu ba za su iya faɗa ba. Taƙiyya suke yanzu, 'yan izalar yanzu taƙiyya suke, amma ita ce aƙidar su. So da idan ka ce da ɗariƙa ƙare Kirista, ai min babu aula wani ya ce to da izala ƙare kidnapping, dan kidnapping ba ridda bane, amma Kiristanci ridda ne. Kidnapping ba kafirci bane, Kiristanci kafirci ne. Kidnapping sabo ne, wancan kuma shirka ne. Sai aka ce a'a, da ka shiga ɗariƙa ƙara ka yi ridda. Sai wani ce a ni ba zan ce da ka shiga izala ƙara ka yi ridda ba, amma dai zan ce da ka shiga izala ƙara ka yi sabo. Shikenan, ya rama da irin usulubin bakinka, ya rama. Wani zai ce to ai Shehu ya ce in karkace ai Gumi ne kaɗai ya faɗa ya ce da ɗan ɗariƙa ƙara Kirista, ai Shehu ma ce da ka zaɓi ɗan izala ƙara ka zaɓi Kirista. Wannan fa ba yana auna addinin izala da addinin Kirista ba ne, a'a, yana auna.
Shakhsiyar ɗan izala da alaƙa shi da baɗariƙe, da shakhsiyar Kirista da alaƙa shi da baɗariƙe. Ban san ko an fahimta ba. Ba Shehu yana auna Kirista da izalanci ba ne, a'a, yana auna menene alaƙar ɗan izala in ya samu gwamnati akan ɗan ɗariƙa da kiristan da ya samu gwamnati akan ɗan ɗariƙa. To ina so in faɗa mana, ba wai akan ɗan ɗariƙa kawai ba. Wallahi a wasu guraben da ka zaɓi ma ɗan izalan, ƙara ma ka zaɓi kiristan. Tunda yanzu dai gashi muna kallo kirista ya zo ya inganta tsarin makarantun allo, shine Goodluck Jonathan a baya. Amma musulmi ya zo duk ya rusa su. Da a zamanin Jonathan ne ake kama ɗaliban Alƙur'ani kamar yadda ake yi a Kaduna nan da wasu wurare, wallahi azimi da Najeriyar musulunci, musulmin Najeriya sun yi ta sun ce wannan yana so ya kafa addinin Kiristanci. Amma da ke musulmi ne yake yi, an sa ido har ma ana goyon bayan shi. To menene riba da wanda zai inganta maka karatun Qur'ani da wanda zai rusa maka karatun Qur'ani? Na tabbata ƙara ka zaɓi wanda zai inganta maka karatun Qur'ani ko sunan shi Jonathan, da ka zaɓi wanda zai ruguza maka karatun Qur'ani ko sunan shi Nasiru. Shi ne gaskiyar lamari. So ina so ƴan uwa mu kalli wannan, amma dai kar in fita daga maudu'i, mu koma maganan Dr. Ahmad. Dr. Ahmad, ƙasashen Larabawa suna zargin shi da ta'addanci, shi ya sanya Saudiya ta yi banning ɗin shiga shi. An kama yaro zai bombing jirgi, babban malamin shi wanda yake tinƙaho da shi shine Dr. Ahmad. Duniya ta san wannan. So da haka ana zargin Dr. Ahmad ta'addanci, sai 'yan ta'adda suka ce suna zawarcin barayin shanu, sai aka ga ɗan ta'adda yana zuwa wajensu. Kaga sasanci kenan. So da haka ashe idan sun bar sace shanu za su koma Boko Haram ne, ba za su daina kashe mutane ba. Shi yasa har yanzu sulhu yake, amma ba daina kashe mutane ba. Dan shi ba damuwar shi su daina kashe mutane ba ne, a'a, su zo su yi alaka ta direct da 'yan Boko Haram kawai. Ni da ƙarshe roƙon da zan yi, mutanen gwamnati da 'yan boko su sa ido ƙwarai su binciki mutumin nan, wai ta ina ne ma yake samun isuwa zuwa ga mutanen da gwamnati ta rasa inda suke tare da jami'an tsaronta masu mata binciken sirri. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, gwamnati, idan Ahmad Gumi da gaske ke yana son sasanci, ke kuma da gaske kina neman mutanen nan baki san inda suke ba, to abokan aiki sun samu. Ahmad Gumi, ka nemi gwamnati ka nuna mata inda mutanen nan suke. Ke kuma gwamnati, ki sa Ahmad Gumi gaba ya kai ki gurin mutanen nan, tunda kin ce kina neman su baki san inda suke ba, sun ɓoye. Sun ɓoye, kin kasa gano su, to ga wanda ya san inda suke yau ɗin nan, in ya ga dama zai tafi je. Wai ka ji fa, yaran nan da malamin makaranta da iyalin shi da aka sace a Kagara, Dr. Ahmad ya san waɗanda suka, ya ce zai jagoranci aje a same su, wai ya san inda suka, ya san ko su waye. Wannan yaranka ne, Malam Ahmad, ko menene ke faruwa haka? Su wannan abin ni ina ganin ba abu ne da ya kamata a yi ta hayaniya akan cewa Shehu Ɗari ya faɗi kaza ko a'a. Aje magana izala, na san dan izala faɗin sunan izala ne da Shehu ya dame ka, da Allah ya haƙuri ce da sunan izala, kalli Dr. Ahmad akan shi. Shin ƙarya ne ba a zargin shi da ta'addanci? Ɗaya kenan. Shin bai tabbata ba 'yan ta'adda suna zaurcin barayin shanu da 'yan kidnapping su jonu da su? 'Yan uwa musulmi, mu riƙa wa kan adalci. Sannan da ƙarshe ina roƙo dan Allah dan Annabi, idan irin waɗannan ababe sun taso, mu riƙa aji cewa ni Batijjani ne, zan goyi bayan Batijjani duk abin da yayi. Ni ma ina da fikira ta da zan riƙa auna abubuwa. Dan Allah dan izala, ka daina damuwa da cewa wannan abin wanan ɗin nan dan izala ne, saboda haka zaka goyi bayan shi duk abin da yayi. Ko wani ɗin nan dan dariƙa ne, zaka soke duk maganar da ya faɗa, ba dan ba ta akan layi ba, a'a, kawai dan shi din baka san shi. Ita biril qaula la min qa'ilin. Kawai ka riƙa itibarin zance, kana a'auna shi, kana kula da shi, kana ɗaukar izina, ka daina kallon waye ya faɗa. Idan dai har Dr. Ahmad Gumi yana da alaƙa da 'yan ta'adda, to shigar shi wurin masu bindiga zai koya musu ta'addanci ne. Shi yanzu ya samu sauƙin ba sai ya je ya yi musu smuggling makamai ba, ba sai ya komai ba, a kawai aƙida zai juya. In ya juya aƙida shikenan ya gama da makamansu da iya bindigarsu da rashin imaninsu da rashin tausayinsu. Kawai za su ci gaba da yin abin ne bisa aƙidar cewa jihadi ne suke. Tunda mutumin da zai zama yana tare da yaron da aka koyawa yadda ake bombing ɗin jirgin sama, kuma almajirinka, Kuka koya ma yanda zai je bambin jirgin sama, kuma da tunanin da ya samu nasara jihadi yayi, har ma shi ma ya kashe kanshi a ciki, dan in yayi bambin jirgin saman shi ma zai da Umar Mutallab babu shi a rayuwa. To ya koya ma wasu, ko in ce almajiranka sun koya, ko da ba a gurinka sun koya ba ma ka sani yadda za su je su kashe wasu su kashe kansu. Min babu aula ka je ka koya ma wasu yadda za su ci gaba da wannan abin suna ce addini suke yi. So da haka lallai ina roƙo ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki su mai da hankalinsu akan abin da Dr. Ahmad yake na sulhu. Idan har a zuciyar shi tsakanin shi da Allah sulhu yake, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da shi, ya ba shi ladar abin da yake yi na sulhu. Lallai muna tare da duk mutumin da zai yi sulhu da ɓarayin shanu da 'yan kidnapping da 'yan Boko Haram da 'yan fashi da makami akan su daina kashe kowa. Wallahi ko shedan ne ya zo zai wannan sulhun, wallahi muna murna in dai sulhun zai natija. Amma mutumin da yake da abin zargi, shi ma ɗan ta'adda ne, kawai ya je yana haɗa hannu da 'yan ta'adda, to za musamman da muka ga yana shiga amma ba a daina kashe kowa ba, yana shiga ba a daina kashe kowa ba, lalle wannan zai tayar mana da hankali na cewa anya dai ba kawai yana so ya ɗauwara su ba ne ba akan ta'addancin. Amma in mun muna nama Dr. Ahmad Gumi zato, muna roƙon Allah albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yafe mana abin da muka munana masa na zato. In mun munana masa zato, in ya tabbata wannan abin da muka zata mun munana masa zato, muna roƙon Allah ya yafe mana, ko muna roƙon shi ma Dr. Gumi ya yafe mana in mun munana masa zato. Ina nanatawa, in mun munana ma Dr. Gumi zato, to Allah muna roƙonka ka yafe mana, ko muna roƙon Dr. Gumi shi ma ya yafe mana. Idan kuma abin da muke zaton haka nan ne, muna roƙon Allah ya mana maganin abin. Waɗanda kuma suke da hannu cikin daƙile irin waɗannan matsaloli, saboda matsalar Najeriya ana kallon matsala tana farawa da kaɗan kaɗan ne, ba a tackling ɗinta sai an bari ta girma. To idan haka ne, muna roƙo shugabanni masu ruwa da tsaki su kula da wannan. Kuma ma musamman abin da na faɗa point ɗina wanda na yi magana a kan shi, ina so lallai in ƙara maimaita shi. Gwamnati, in da gaske mutanen nan kina neman su amma baki san inda suke ba, to nesa ta zo kusa. Dr. Ahmad ya san inda suke. Ki riƙe Dr. Ahmad, ki sa shi a gaba ya kai ki gurin waɗannan mutane. In sulhun za ku yi, ku yi. In mami za ku yi da su, ku yi. In dai rishin sani inda suke ne matsalan gwamnati ya sanya ta ƙyale su suna ta yi, to nesa ta zo kusa, nesa ta zo kusa, nesa ta zo kusa. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala